A halin da ake ciki yanzu, wato ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewar bayan ƙasar Amerika ta bayyana cewar ƙasar Iran ta nemi sulhu, inda ya fito suka ƙaryata wannan kalamai na shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, inda ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewar su yanzu su suke da wuƙa da nama, su suke da lokacin da suka ga dama suka ce a daina yaƙin nan za a dakata, lokacin da suka ga damar dakatar da yaƙin za su dakatar. Saboda haka yanzu ba maganar sulhu, babu kayan sulhu, hare-hare ne za su yi ta zuwa wato a ƙasashen maƙiya. Inna Abbas Araghchi ya ce kowace ƙasa, babu wata ƙasa da ta isa ta dakatar da wannan yaƙin idan har ba su suka dakatar da wannan yaƙin ba, wanda Abbas Araghchi ya ce za a ci gaba da kai hare-hare, munanan hare-hare, za a dinga amfani da dukkan wasu nau'ika na makaman ƙasar Iran. Wanda a gefe guda kuma shugaban ƙasar wato a Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewar wato suna nan suna saka ido a abubuwan da suke faruwa a ƙasar Iran, wanda ya ce wato suna communicating da wato shugabannin ƙasar Iran domin jin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan ƙasar Iran, saboda alaƙar ƙasar Iran da ƙasar Rasha alaƙa ce wato ba wai ƙaramar alaƙa ba, alaƙa ce mai girma, wanda wato shugaba Putin ya ce suna nan suna ci gaba da tattaunawa da shugabannin ƙasar Iran akan abubuwan da suke faruwa da kuma wato ba da bayanai da musayan bayanan sirri tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iran. Wanda wato ƙasar wato Iran ɗin dai tana nan tana ci gaba da wato kan mai uwa da wabi kawai, duk wasu ƙasashe na kusa da na nesa wato ƙasar Iran tana kai musu hari. Sannan kuma ƙasar wato UK ta baiwa ƙasar America wato sansanin sojoji wato a ƙasar ta domin a yi amfani da shi a kawo wa ƙasar Iran wato hari, wanda ba a yi minti wato ba a yi wasu 'yan awanni ba bayan wannan sanarwar da UK ta yi, shugaban ƙasar UK ɗin ya yi, wato sai ƙasar Iran ɗin ta kai hari wato UK ɗin wani iya da wani wato sansanin sojoji ta kai hari nan, wanda hakan ya yi nuni da cewar lallai ƙasar Iran tana da makaman da za ta iya kaiwa ƙasar Amerika hari, duba da irin ƙasar UK tana ƙasashe a cikin ƙasashen Turai take, kuma ƙasar Iran an ce ba ta da makaman da za su iya kaiwa ƙasashen Turai. To yanzu gashi ƙasar Iran ta kai hari wato ƙasar UK da ma wato har da wani sansanin sojoji a ƙasar Faransa, wanda wato ita ma ƙasar Iran ta kai wato wannan harin, wanda ƙasashe sun ce wato ƙasar Faransa ta ce za ta iya shigowa wannan yaƙin, da ma wato ƙasar UK ɗin da kuma sauran ƙasashe na wato Turai sun bayyana cewar a yanzu haka za su iya shigowa wato wannan yaƙin gadan-gadan a yi da su, wanda wato su 'yan ƙasashen wannan wato shugabannin wannan ƙasashen za su tsunduma 'yan ƙasar su ne a cikin masifa da bala'i, saboda ƙasar Iran ba kan wallasa ba ce. Ƙasar Iran ta tanadi makaman da za su ɗebe ta shekaru tana gwabza yaƙi ba tare da wato ta gajiya ba, wanda wato a yanzu haka wato ƙasar Iran ɗin tana nan dai suna ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da ma ƙasar Amerika da ma wasu ƙawayen maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya wannan ƙasar ta Iran, wadda dukkaninsu suna ba da bayanan sirri akan abubuwan da suke faruwa a da ƙasar Iran, wanda wato dakarun Yemen, dakarun Hezbollah kenan, sannan kuma da dakarun Yemen wato na Ansarullah da kuma dakarun wato Lebanon na Hezbollah da ma wato dakarun wato rundunar Allah na ƙasar Iraki, su ma suna nan sun shiga cikin yaƙin nan gadan-gadan, wanda wato mutanen ƙasar Lebanon wato dakarun wato dakarun ƙasar Yemen ko in ce dakarun ƙasar wato Lebanon sun kai wasu munanan hari ƙasar Isra'ila da wasu missile manya-manya, wanda harin kuma ya tarwatsa gurare da dama, wato wanda hakan ta sa ƙasar Isra'ila ta dawo da martani cikin ƙasar wato Lebanon ɗin. Harin da ta dawo da shi ya yi sanadiyar mutane wajen 27 ne ina ko 20 da something dai, wato haka ne ina ga, wanda ƙasar wato dakarun na wato a dakarun Hezbollah ɗin na Lebanon, wannan harin da suka kai ya yi ta'adin gaske sosai, ya yi ta'adi a ƙasar Isra'ila, wanda hakan yana nuna cewar wato su ma wato a ƙasar Iran su ma akwai ƙasashen da za ta shiga wannan yaƙin gadan-gadan, wanda a yanzu batun da nake muku Gabas ta Tsakiya ta cakuɗe ga baki ɗaya, wanda muna fatan dai Allah ya taƙaita, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Wanda dai muna fatan Allah ya taimaki addinin Musulunci da ma ƙasar Musulunci ta ƙasar Iran. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To wannan dai shine labarin namu, sai ku ci gaba da bibiyar mu. Insha Allah zan ci gaba da kawo muku dukkan wasu update update da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.